Yanzu bari mu ɗora. A wancan sati mun tsaya a inda Allah ke kafa musu hujja dangane da abin da ya shafi mai isar da saƙo. Muna iya cewa gaba ɗayansu kowanne an ƙalubalance su. Ba su san annabin da aka aiko musu shi ba ne ba kafin a tada shi a asali da kyawawan ɗabi'u da sauransu da kuma bushara wanda kowane annabi in zai tafi sai ya bishara mai zuwa. Ba a gaya musu yana tafa ba, ba su san zai zo ba, ba a gaya musu ranar haihuwarsu ba, ba a ita aka haife shi ba, ba a gaya ma gidan da za a haife shi ba, ba a na aka haife shi ba. Kaga duk wannan tambaya ce daga Allah zuwa su waɗanda suke yin jayayya. Shine sai Allah ta'ala ya ce, ya ƙulu Allah ta'ala munkiran ala haula al-kufar. Allah yana faɗa yana mai inkarin matakin da waɗannan butulu suka ɗauka. Su ne kafirai. Duk wanda aka yi wa ni'ima da nuna masa wani abu ko da bashi wani abu ko da hana wani abu ya same shi, daga baya kuma sai ya zo ya butulci ga wanda ya nuna masa ko ya bashi ko kuma ya kare shi, ya ce bai san wannan magana ba, to shi ake kira da kafiri. Ƙuru-ƙuru kenan, sunansa na yanka. An lura, amma ka ce kafiri wani ya ɗauka kafirci, to butulu. Yanzu za a ce wannan ya kafirce ga Allah, waye shi? Da Allah ya yi mutum, ya halicci kuma ba mutum ba ne ba, me ya kamata ya masa? Ya masa da'a, sai ya tawaye ya bi wani ba shi ba. A faman ya kalu kamar la ya khaliq. Yanzu kwa ɗauki wanda ya halitta kamar bai yi halitta ba. Yawwa, kaga wannan shine to kafirci kenan, to butulci, to butulu ta kowane janibi ana iya kafircewa. To kuma in zaka fassara mutane dan dama dama za ji daɗi, maimakon ka ce musu kafirai sai ka ce musu butulu. Yanzu da manzo Allah ya bayani ga abin da za a yi a bayansa, ai kaga ya warware komai. Kuma ya ce ba mu da matsala duniya da lahira in dai mun ba abin da ya ce. Da aka ƙi bi sai aka zama an yi mai, an wa manzo Allah butulci. Amma sunansa na yanka shine kahirci. Kan mu ce kahirci a ce kun kafirta zuwa ne, a'a, to su ne suke butulcin dama. Sai mu ba a hankali mu dan busa mu ciza ya busa a hankali, haka sai mutum ya abin gannan ko. To shine yake ce mana a falam ya dabbar alƙawla, ko su ba sa tsayawa su tunani, su zurfafa tunani in an faɗi magana. Allazi atahum bihi min alquran, wadda aka zo musu da ita daga cikin alqur'ani, wa yatafakkaruna fihi, su tunani akai, fa ya'lamuna annahu min qibalillah, ta yanda za su gane cewa eh lalle wannan batu daga Allah yake. Ba sa yin wannan tunanin ne li ajazil jami'i anil ityani bi mithlihi, ta inda duk an gaza a zo da irinsa sai da annabin ne shi kadai ya zo da irin wannan magana. An gaza a zo da irinsa. Ya kamata a gane lalle wannan daga Allah ne, yana da wata alaka da Allah. Ko da mutum ne Allah ya wa baiwa, za a ga an zo an yi zauna ana so a warware su abubuwa, an gama duk wani profesosi akan ɓangaren abun da dakatira da an zo an zauna an rasa ya za a yi da wannan mushkila. Sai a samu wani bawan Allah da bai taɓa shiga aji ba sai zai ce ai kaza ya kamata a yi. An lura? To kaga wannan abin zai zamo in dai da hankali sai a gane wannan kawai abu ne daga Allah. To su ma duk sun ga abin da Qur'ani yake zuwa da shi ba dai fasaha ɗan adam ba, yin Allah ne. An ce an ba mu labarin wani bawan Allah, wasu bayan Allah suna tafiya a daji wajen kuɗin nan ne ma, da suna tafiya da mota, notin ɗaya tayar duk ya zube, ba su sani ba ya zube. Suka sako daga motar sai ga ai da ɗaya taya ma gaba ɗaya notin ɗaya zube ba ko ɗaya. Kuma ba inda za a samu noti a saya a sa. Suna ta zagaya suke kallon motar nan. Suka daɗe a wajen sun kusan wuni a nan. Can wajen wata bishiya a zaune akwai wani mahaukaci, mahaukaci sosai a daji a zaune. Kawai sai ya taso ya taho wajen, ko kuma kuke mana a nan ne? Irin abin nan na mahaukaci. An dame su, an tsaya masa a ƙofar gida. Kuma dokar daji ne. Sai suka ce bawan Allah motar mu ce wallahi ka gani. Ba mu san notin tayan nan guda ɗaya dai ya zube, ba mu san kuma ya zai ba inda za mu samu. To ku mahaukata ne? Sauran tayoyin ba hurhuɗu ba ne a jiki. Ku gunto ɗaya ɗaya ma a kowace ko mata uku uku. Ya ku ɗaurawa ɗaya ita ma ta samu guda uku. Ku ban mana waje. Ya suka ce eh wallahi ba. Mahaukaci ba a daji. Kuma suka gunto ɗaya ɗaya a jikin kowace wadda nata hurhuɗu ne. Suka ɗaura wannan ɗayan suka ce kai jama'a kaga mutumin nan mahaukaci ne. To amma yanzu ya kamata su ce mahaukaci ne ya gaya musu.
Ai ba su yi tunani.
Allah ne ya amfani da shi.
Ba wani mala'ikan aka aiko.
Ko ma wani mala'ika ne aka turo musu, ka gani? Amma ya ce yanzu ko mahaukata ne?
Sauran tayoyin ba noti huɗu huɗu ne da su ba, ku kwanta mana ku ɗaura wa ɗaya, ita ma ta zama mai noti uku, ku wannan kun je gari ku sai sauran ku ƙara. Kuma nan suka wuni, ka gani? To shine to saboda haka akwai abin da in ya zo kai da gani ka san wannan abin daga Allah ne. In sai kalle suka ce masa mahaukaci, to bai su yi wa Allah adalci ba. Ka gani? Nan ƙofar ruwa na taɓa faɗa na wata rana wani shi ma irin wannan mara lafiya ya zo da kayan sa ya kwance shimi a cikin kayan gawayi, ya sai ga har da hoton sa sai da ciki. Sai wani ya zo zai wuce ce, kai kaga wannan mahaukacin, wallahi hoton Zakzaky ne a wajen. Haka za ki ta duba ce wallahi ta hoton Zakzaky ne wannan mahaukacin a cikin kayan. A gaishe nan hoton Zakzaky ne wallahi a kayan wannan mahaukaci. Wani ce ya mahaukaci ne. Ya ce wallahi ku kai mahaukata, bawan Allah iri iri kuna ganin sa kun ki ku bi shi, ai ku ne mahaukata ba ni ba. Sai kuma aka yi saroro, yana kiran ku zuwa ga tafarkin Allah, idan na riƙe hoton za ku ce wai sai aka yi saroro. Kaga shi ma wannan za su ce masa mahaukaci. Da ya faɗi magana ya ce ai ku ne mahaukata, waye da su da shi waye fa gaskiya? Suna masa kallon da tsumma a jikinsa. To shine irin wannan. To saboda haka me yasa ya ce Allah ya ce ke da tambaya, am afalam yadabbarul qawla am ja'ahum ma lam ya'ti, ba sa tunani akan magana ne an faɗi da ko kuma annabin ya zo musu da wani abu wanda ba shine annabawan da suka gabaci ba lokacin iyayensu, ko ya zo musu da wani abu ne wanda ba a gaya wa iyayensu ba, ba su taɓa ji daga wajen iyayensu ba. Komai da ya zo da shi, abin da aka kawo, umarnin da annabawa suka zo da shi na farko irinsa ne ya zo da shi. Bil hasali ma mahal wani gurin da aka tsananta mafi yawa tsanani manzon Allah ya zo da sauƙinsa akan abin da ya shafi dokokin annabawan farko. Mafi yawan tsanani manzon Allah ya zo aka canza su suka koma rahama. Misali wanda ake cewa da mutum na kasa an ta taɓa shi ba wanke da ruwa za a yi ba, yanke wajen za a yi. Sai mutum ya treatment ya kaga mutum ai zai dinga taka tsantsan kar wata najasa ta taɓa masa jiki, fitsari ne ko ba haya ko jini masfuh ko da sauransu. In ya taɓa to sai dai a yanke wajen, ko da kuma wajen haɗa da irin wannan jijiyar. To ka kuwa an sha wahala. Amma annabi Muhammad yana zuwa sai ya ce a wanke, in an wanke da ruwa shikenan, ce la ilaha illallah, sauƙi kan sauƙi, lallai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ka zama mana rahama. To tambaya, su wayancan annabawa da suka zo da dokar a yanke wajen, su ba rahama ba ne ba? Su ma rahama ne a daidai wannan lokacin. Ta iya in ba yankewa ba, ba wata maslaha da ta dace da wannan. Yanzu da manzo Allah ya ce in kare ya sa baki a ƙwarya a goge so bakwai, sannan a wanke da ruwa, sannan ta tsarkaka. Ai kaga wasu sun ɗauki kawun bakin kare ba ta matsala ba ne, amma wasu turawa da suka ɗauki wannan hadisin sai suka je suka ɗauka suka ba kare, tunda su sun mai da kare abokin su, ya sa baki abu sai suka zo suka goge sau ɗaya suka haska, sai suka wasu mutsi mutsi a ciki suna ta motsi. Sai ya ƙara wanki na biyu, sai ya ƙara haska, sai ga mutsi mutsi, sai ya ƙara wanki, suka yi ta wanki da ruwa ya ƙi fita. Da suka sa ƙasa suka goge, suka goge, suka zubar, suka haska, sai ga suna nan. Sai ya ƙara goge, suka goge da ƙasa suka zubar, sai ga dai suna nan. Sai ya goga na uku, sai suka ga ai babu. Da suka yi na ɗaya sun ɗan ragu, suka yi na biyu sun fara ƙariya, da suka yi na uku sai suka ga tatas ba saura ko guda ɗaya da ƙasa. Sannan suka wanke da ruwa sai ga kwana ya dawo daidai. Suka ce lalle Prophet Muhammad ya zo da gaskiya. Ƙananan tsutsotsi ne na bala'i wanda in ka ci za su shiga jiki. Amma yanzu ka duba gani kuma musamman turawa, sai ga wai mace tana kiss da kare wa mijinta ne, ko ba lura ba, ko biri ko mijinta ne, ko alade ko mijinta ne. To kaga wannan batan kai da me ya kama? To kamar irin wayannan abubuwan ka gani Allah ta'ala ya sawwaka. Shine yake cewa wa qawluhu ta'ala am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwal, ko ya zo musu da abin da ba zakuwa da iyayensu na farko ba da shi. Tawbih aka ce zarki ne lahum a gare su, ala inkari da'wa, bisa inkarin kiran da Annabi Muhammad yake min hadhihi jiha, ta wannan gefe, cewa ya zo da bakon abu. Wa ma'a zalika, tare da haka, faqad ja'atir rusulu al'umam qablahu, tabban ne manzanni sun zo wa al'ummar da suka gabace shi, amma kuma ya zo da irin abin da manzanni suka zo da shi, ana jayayya da shi mutawatiran a jere suka zo ɗaya bayan ɗaya annaba. Wa huwa aibun, wannan aibi ne wa katsan kuskure ne daga su kafirai min kulli jiha, ta duk inda suka bullo wajen jayayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Am lam ya'rifu rasulahum, ko ba su gane annabin nasu ba ne da aka yi. Ai kowane annabi ya faɗa, musamman Annabi Isa, Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. Ya faɗa. To ba su gane shi ba ne da ya zo ko kuma ya akai. Ka gani ko? Am lam ya'rifu rasulahum likaunihi gariban fihim, saboda kasantuwan bako ne shi a cikin su, fala ya'rifuna sidqahu, ba su san gaskiyarsa ba, tasowarsa da rayuwarsa da kuruciyarsa, wala amanatuhu, wala amanatihi, amanatahu, ba su san amana rukun amanarsa ba, har suke kiransa da Muhammadul Amin. Fa hum lahu munkirun, suke jayayya da shi, suke inkari. Lidhalika, ga haka, summa akbara ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ba da labari cewa annan nabiyya, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa sallama, ja'ahum bil haqq, ya zo musu da haqq, min indihi, daga Allah, lillahi ta'ala, min indillahi, daga Allah madaukakin sarki. Wa aktharuhum karihuna lil haqq, amma mafi yawan su ba sa son gaskiyar da su. Wa akasaruhum lil haqqi karihuna, yake cewa akasaruhum karihuna lil haqqi, taqrimi da ta'kidi yake cewa wa akasaruhum karihuna ko fa'ili, ka gani ko? Lil haqqi, maƙiya gaskiya ne. Ay yakruhunahu bi maji'ihi bima yunafi abin adati, suna ƙin gaskiya saboda gaskiya ta zo musu da abin da yake haramta al'adunsu, yake kore wasu al'adunsu na banza. Su kuma sun riga sun saba da wannan al'adu na banza da halayyar banza. To tunda Qur'ani ya zo da wasu ka'idoji, suka ce a kai, Alƙur'an su ba su yarda da wannan sako ba, kai ba ma gaskiya ba ne. Ya za a zo a ce wai a daina kaza, a daina kaza, a daina kaza? Shine yake cewa amin nan batu akan wannan al'amari. To sai yake ce mana wala ittaba alhaqu ahwa'ahum, inda a ce alhaqu gaskiya, ittaba ahwa'ahum, za ta bi soye-soyen zuciyar mutanen nan. Ana fassara alhaqu a wajen wasu malaman da Allah, inda Allah zai bi. Wasu ce shari'a, wasu ce Qur'ani, wasu ce Annabi Muhammadu shine haƙu. Gashi nan, gashi nan, gashi nan. To duk abin da mutum ya fassara, inda ɗayan wa'annan da aka lissafa za su bi san ran wa'anda suke kawo musu san rai a cikin lamuran, la fasadati samawati wal ardu, da sama da ƙasa ta lalace. Da sai a ce la fasadati samawati wal ardu, ana ɗaukar samawatu da jagorori, wal ardu da wa'anda suke na ƙasa da su, wa man fihinna, da abin da yake cikin. Yanzu misali aka ce jagora ko jagoran ka ne, jagoran 'ya'yanka ne, jagoran jikokinka ne. To ka gani, to kaga jagorori da mabiyansu da abin da yake cikin mabiyansu ɗin, misali zuriya da sauransu da sauransu. Wa ma fihinna, yanzu a ƙa'idoji Allah aƙalla ma bari mu ɗauka a guje kan mu ja lokaci. Idan aka ce mutum ya zo ta hanyar da ba shari'a ba ta aure, ya yake zuwa duniya? A tsarkakakke mai kyawun hali? A yana zuwa haɗari cikin al'umma. To kaga wa ma fihin na shi ma, ma'ana da jagorori da mabiya da tsatsansu gaba ɗaya zai lalace. Na farko shi jagora da ya karkata zuwa san ran mutanensa, yanzu ya ajiye abin da Allah ya ce ai kenan. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Ka gani ko? To law ittaba al haqqu ahwa'ahum, to shine wannan abin da ake tadi akai. To saboda haka a abin nan muhalin anil anbiya'i wal mursaluna wal mursalina an yattabi'u ahwa'a qaumahum, ba zai yiwu ba su bi soye-soyen zuciyarsu. Shi yasa ma za ka ga in ana lokacin da ake da'awa, in suna ta abubuwan sai a zuba musu zuciya. Sai na ɗaya, sai mu dawo alhaƙu ɗin nan, wancan mutumin da aka yi gadir ko da aka yi jawabin gadir, ya zo ya ce da manzon Allah, in wannan abun da ya gane ka ne ko da Allah? Daga Allah. Manzon Allah ya gaya ma abun da yi. Kaga da ya gane Allah ne ya sa annabi, sai yanzu ya canza rigimarsa da Allah, zai ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min, in dai wannan abu Allah dama shine haqq, duk abin da yake haƙu haƙu, in dai abu Allah dama shine haƙu a wajenka. Sai suka ce ba su ba. A gani ko? Amdir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. To kun ga haƙu ɗin nan, in mutum ya tsaya ya haƙaƙe, ya haƙaƙe a hankali, to haƙansa zai cimma ruwa. Amma sai a dage a haƙaƙe ne saboda haka ya cimma ruwa. Ka gani ko? To shine sai ake ga mana wannan batu. Da inda mutum a fahimtarsa ko a fassarar malaman da ya imani da fassarar suka fassara masa haƙƙu, to sai ka auna inda za ta bi son zuciyar mutane, to.
To da tsarin duniya gaba ɗaya ta lalace, da duniya ta hargitse. A gani ko? Ai alhaƙu ne manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu, bayan sa ya ce Hasan, bayan sa Husaini, bayan Zainul Abidina, har zuwa sahibul asr wa zaman. To inda zuciya duniya zuciya abin nan Allah zai karkata ya koma ya bi abin da suke so. Ko ina jagororin nasu da suka canza bayan Ali na Abi Talib? Wane ne ya samu sabati akan shari'a wanda a yanzu in ka bi shi ɗin nan ka bi Allah? A gani ko? To kamar irin wannan misali shi ma to shine sai ke ce mana la fasada ta samawati wal ardu wa man fihinna, da sama da ƙasa ta rugurguje a haƙiƙa sararin samaniya wannan da sama daga ɗaya zuwa ta bakwai da ƙasa daga ɗaya zuwa ta bakwai, to da ta rugurguje. A gani ko? Li'annahum yuriduna ashiya'an wa taghayyiratin fil kauni, domin su suna son wasu abubuwa da kuma canje-canje fil kauni a duniya, tujibul fasad, wadda kuma wannan canje-canjen zai wajabta lalacewar al'amura. Ko yanzu misali ba harkar gwagwarmaya muke a ciki ba, ba jagora yana da hadafi ba da ake tafi a kai, kuma ce bai canza ba. A lokacin Buhari da aka kama shi har wani shugaban DS na wannan lokacin la'anatullahi alaihi wanda suke ce masa ko wane ne Mamman Daura kuwa ya je ya tattauna da shi, ce yanzu inda za ka fita me za ka yi? Lawal Daura la'anatullahi alaihi ya ce ka sai inda za ka fita yanzu me za ka yi? Ja to da me kuka san ina yi? Ganin kaga abin da suka yi na rashin mutunci da kashe-kashe da bare-bare da wulaƙanci kala da kala da suka yi, yanzu hakan su bai cimma ruwa ba, sun ga lama hala da dole sai da sai ya fita. To yanzu inda za ka fita me za ka yi? Ya ce ah to me zan yi, da me kuka san ina yi? An lura me kuka san ina yi? Ina magana ta hankali, in canza in sa hauka? Ina amfani da ilimi, in canza in sa jahilci? Eh, kira muke yi, ko kuna nufin mu koma kashe-kashe? Ko har a lokacin ya maimaita ya masa tikirarin batun ilimi muke amfani da shi ba hauka ba, da hankali kai, ilimi kuma ba jahilci ba, shi ne makaminmu. Ko kuna nufin mu ɗauki makami irin naku? Ya karara mana cewa makami kayan mahaukata ne. To kaga wala wata ba alhaqu ahwa'ahum la fasadat samawati wal ardu wa man fihinna, ta shigo a nan gurin. Da daidai za ta bi soye-soyen zuciyar mutane a sauka daga daidai din a koma shalda, to da tsari ya rugurguje gaba ɗaya. To kuma wannan shine yunƙurin jahiliya daga waƙiya. Kai ma duk lokacin da suka yi suna so su ƙwace harkar ta zama tasu, sai su mai da ita ta'addanci. Yanda suka yi a Mamman Yusuf, su suka zama musu 'yan sanda a ciki, suka dinga kawo ra'ayoyi da manya-manyan masu kuɗi da ministoci waɗanda suke ta ƙarƙashin ƙasa wai suna tare da Mamman Yusuf, kuma suka dinga yi musu tayin cewa ga inda za a samu makamai ana da buƙata. Ya kamata Allah ta'ala ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, ya kamata mu tanadi makamai saboda maganin yan banza. Amma ya manta su wa'annan mutanen da ba su da tarbiyya. Yanzu ɗan Najeriya, ban cire wa kowa hula ba in dai ba almajirin malam Zakzaki ne mutum na haƙiƙa ba. Ɗan Najeriya, ƴan Najeriya, in dai ba almajirin malam Zakzaki ne mutum na haƙiƙa ba, to ba wai ya samu bindiga ba, ba adda ba, ba sanda ba, ba wuƙa ba, Ƙur'ani zai karanta ya zama ɗan ta'adda da Ƙur'ani. In dai mutum bai da tarbiyya, Ƙur'ani fa sai ka ji ana malam mai tabayyana, malam mai yasin, malam mai rumbun bala'i, ko malam mai bakar addu'a, malam mai ko bakar ba, wai malami ne amma addu'a sa baka irin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya. Ga Malam Mustafa Bichi an shigo. Ga kafa sahibul asar da dawo, kafa sai da gari da dawo. Allah ya ƙara lafiya. Eh, da kafa biyu an fita da ɗaya an shigo da kafa biyu. Salli ala Muhammad. To amin ya rabbal alamin. To kun gani wani batu muke? Yawwa, wala wata bal haqu ahwa'ahum la fasadat samawati wal ardu wa man fihinna. Da a ce haƙu za ta bi ganin daman da yake cikin zuciyar mutane da ideas ɗinsu na matsayin su da ba su Allah ya aiko ba, to da al'amari ya lalace. Ka gani ko? Ko bayan waƙiya nan da aka yi ko da 'yan kwanaki kaɗan, Inda an bi tunanin wasu 'yan uwa da yawa, ya kake tsammani? Ko wani mutum ƙofar Markaz, ba na manta ranar Litinin, ranar da aka ce ai sun shakku shahada, yake cewa kawai ya ce na iya hatsa bam ɗin kwalba, na iya kaza, mun iya kaza, muna da yawa, kawai mu je mu tare hanyar Dawanau shigowa Kano da na ɓangaren Ɗanbatta, mu tare hanyar 'Yan Kaba, mu tare hanyar Zaria, duk a hargitsa ƙasar, kowa hankalinsa ya tashi. Na ce in kai haka kuma sai kai me? Sai ka taimaki Malam Zakzaki? Kai da ake so a ƙaryata ita gwamnati tana cewa ta'addanci yake kira zuwa gare shi, sun shiga gidan su ne da binciken makamai. To kuma yanzu sai ya zama an yi wannan abin, sai ka zo ka zama kana tada bama-bamai da ƙone-ƙone. Me kai kenan idan kai haka? Kaga an tabbatar da jahiliya wannan batu da take yi, ko cewa makamai za kuma tursasa da suke yi, so suke kawai su ga an rarrami ko wuƙa ko adda, an ce wallahi ni ba irin wannan abu wasu ke sai mana an kura mutum ɗin nan sai ya gawo. To da izini ne, idan kuma izini ya zo ba ta bakin kowa za a ji shi ba, ta bakin jagora za a ji. Idan uzina anil ladina yuqataluna ɗin nan ne ko bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah madaukakin sarki billahi ladhi ya ga dama yanzu zai taimake su, sai ba da izini. To yanzu tunda Allah ne ya ce ku tashi ku rama nan ta ku, shikenan daman gidan sauƙi ake nema. To amma sai kuka ce mu gaskiya Allah mun gaji da wannan abu. Amma siftum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ta kusa. To amma ya za a sai kuma ya zama tana cewa mu zo a ƙashin kanmu mu rinka cewa duk abin da lokacin Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam da wannan la'anan nan ya sare shi, da aka kamo shi, ba an fara faskara marinsa ba, sai Imam Ali ce a ku iyale shi, shi ai sara yi. To hukuncin sara a maruwan da yayi, a daki wanda yayi, to kar ku ebi naku kuma ku bashi na nasa. Yanzu a je a ajiye shi, idan na rasu sara ɗaya min da takobinsa, ku yi masa sara ɗaya. In kuma na rayu na warke, ni na san abin da zan masa, amma ka a taɓa kowa, Ibn Muljam kaɗai ne ya taɓa ni. Ko ai ko shi akai, an san sa shi akai da umarni kuma ya zo, amma aka yi haka saboda me? Saboda gyara nizami na al'umma. Sai gashi lokacin 'Yar Aduwa da yake yunƙurinsa, ba su sai sun gaya mana ba ko da wani abu ya faru. Addini ne na Allah, kuma addinin nan bai taɓa tsaya ba ta hanyar kashe wani. Inda zai tsaya ta hanyar kashe wani, da daga kashe Imamu Husaini da komai ya tsaya. Ko sai ya ce in ma an kashe ni mutum ɗaya ne, shi ne wa shi ne wanda ya ba da umarni ya zo a kashe ni. In wani abu ne ma to shi kaɗai ne. An lura? To ita jahiliya tana so sai ta hargitsa, ta lalata Najeriya, shi za su ke ta ɗaukar wasu matakai kala-kala a 'yan kwanakin nan towar Ramadana ɗin nan, kama daga maganar takalmin Annabi tsakanin Hausa da Hausa ko Musulmi da Musulmi a gwamza, sai ga ba a gwamza ba, sai suka ingizo wani jabin Kirista, shi kuma ya ce ba takalmi ba, kai ko kai ne sunanka Muhammadu, ya dura shi nan ma sai ga da Kirista da Musulmin ba ba. Yan uwan sun to daga farauta, sun zo wani guri a kudu, nan ma aka tura aka tare su aka karkashe, duk ba su suke sawa a Jos. To wannan tagin na jahiliya tana so ta hargitsa Najeriya, ko ba dan kowa ba fa, saboda wannan da'awar ta Malam Zakzaki ya zaula ka a gane wannan abun ne da suke cewa ɗin nan, la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi la'allakum, kakku saurari wannan qur'anin, za ku yi hankali ku nutsu, ko bai zai tafi laman lafiya, ai ta hauragiya, la'allakum tuglibuna, ko ku ai galaba. To haka kafaran duniya suke tsarawa jahiliyar Najeriya. To ita kuma take so dole sai ta yi amfani da wannan harkar ta Malam Zakzaki ta rikita Najeriya, a matsayinsa na wanda shi ne yake da jarumai a bayansa masu dakewa, waɗanda suka ɗauki mutuwa babban burinsu, ba sa tsoron akan abin da suke yi su mutu. To amma mun manta addini muke, kuma an gaya mana yadda addinin yake, kuma muna gani manya-manyan jagorori ma na duniya, dubi mu'amala da Hezbollah suke yi da abokan gwabza su, dubi mu'amala da Iran take da abokan gwabzawanta, sai ga wani lokacin kai sai kawai wallahi A gwabza kawai a ragurguje komai. Da su kuma nizami suke bi da tsari. Wajadilhum billati hiya ahsan, ita ake yi. To ya za a yi mu zo sai wani ya shiga gaban jagora ya ce wai kaza za a yi, ku zo mu yi kaza, ko wallahi in aka yi wa jagoran mu kaza sai mun yi kaza. To shi kuma wannan abun shi kansa mai faɗin sa in bai gane ba taimakon jahiliya ne ai. In ka ce in kuka ɗaure sai za mu rikita ƙasar nan, sai ya ce oke to shikenan ma, tunda muna son a rikita kawai a je a kama shi a ɓoye. Kaji mutanen sun ce za su rikita. To in suka ɓoye kuma in kuma ka rikita ba suna da masu rikita, sai su ce ai dama almajiran Zakzaky sun ce. Dan haka wannan mutum in ba kau da shi akai daga doron ƙasa ba za a zauna lafiya ba. Kaga ka taimaka. To sai ko ce ma kawai in an kashe shi za ku kashe uban kowa. To yanzu suka yi ƙwarar su da suke son dama a kashe uban kowa a ƙasa a kashe kashe, sai ko ce ga wanda an kashe za ku yi kaza kaza. Ko maimakon ku ce in so kuke ku kashe malam Zakzaki hafizahullah, to ku sani fa waɗanda za ku kashe suna da yawa. Ga mu nan ya samar da mu kuma akan irin ra'ayinsa muke, kuma aƙidarsa muke bi, kuma hanyar da yake ita muke bi, ba dare ba rana, kuma kun harbe mu akan ta ba mu daina ba. Ko kun kauda malam Zakzaki hafizahullah ba ku kauda addinin musulunci ba, kuma yanda shi ma su sai ɗin suke faɗi kenan. Kaga wannan an yi maganin sharrin mai sharri kenan ko in zai yiwu su iya kautar da su malam Zakzaki hafizahullah. To amma wasu in mu zo mu rinka cewa wai da magana wallahi ma ba tsace ba tsace ka ce in aka kashe malam Zakzaki za mu kashe uban kowa. To duk mutumin da yake faɗin wannan magana in bai sani ba wallahi ba tsaye yake yi. Ka rinka ambata in aka kashe, in aka kashe, kisa fa, haba malam.
Ana nuna kwanciya baka.
Shine ai wannan ai wauta ce. In aka kashe, kai burinka a kashe din dama kenan ko kuma kake nufi?
Da me za a rama ran shek ran sai da me za a rama?
To Me suke da shi wanda in mun taɓa lokacin waƙen Buhari da ake cewa za a yi hargitsin? Yauwa, shi wannan mutumin ma na ƙofar Marka yana na gaya masa. Na ce yanzu kana jin cewa cikin sojojin Najeriya all gaba ɗaya, jagororinsu da shugabannin ƙasa kama daga gwamnoni, akwai wanda ya darajar takalmin Haris ɗaya ƙafa hagu wanda ya shahada a gyalle su? Duk cikin shugabannin Najeriya nan daga sojojinsu zuwa shugaban ƙasan da waye, akwai wanda ya darajar takalmin Haris ƙafa hagu ƙwaya ɗaya wanda in mun kashe za mu ji mun biya takalmin wannan balantane takalmin malam Zakzaki, balantane shi malam Zakzaki ɗin kansa. To wa muke da shi za mu auna da malam Zakzaki? Ka zo kana ba rahmatan lil alamina, kai magana ta hankali da nutsuwa da mutane za su gane, sai ka zo ka yi hauka kuma dukkan ruɗa mutane a ce a ashe dama abin da ake faɗa haka ne. Kaji yan shi a san ce za su siyo bindigogi, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To Allah ya mana maganin abun, Allah ya kare sai daga sharrin azzalumai. Shi yasa jaushin mu da mana da muke in mun ce subhanaka la ilaha illa anta al-gaus khallisna minan nari ya rab, sai mu ce khallis maulana Zakzaki wa ansaru min kaidil zalimina. Duk wannan kaidin azzalimai ne. Inda ba na haka ba za ka ga abin da sai akwai mutanen da suka ɗauke mu batattu ba sa bibiyar abin da ake. Amma yaya aka yi daga yin abu suka ɗauka suna yanyanka, wai wasu har da rubuta takardu wasu suka je sai kai ofishin shugaban ƙasa da DDSS da rundunar sojojin Najeriya kaza kaza. Gashi nan yan Islam Movement sun ce za su ɗauki makami, za a yi kashe-kashe, mu dai ba ruwan mu, shi'a muke yi ta zaman lafiya, ba ma kaza kaza. In ba rami me ya kawo rami? Ba kwa tsoro ka a ce wannan majabakin ku ne su sun ja muku baki kuma kuna fasarawa? Kuma daman duk malamin ku ɗaya dukkanin su almajiran Hamza Lawal ne, dukkanin su, da wanda suka yi maganganun anan ɗin da wanda yanzu suka fito suke cewa wai su ba ruwansu. To tambaya, magana daga bakin malam Zakzaki ta fito? Ita kanta jahiliya ai ta sani. Magana daga bakin malam Zakzaki ta fito? Shi ne ya faɗa a ɗau makami? Kuma ni na san inda shi ne ya faɗa ya ce a ɗau makami, to ba wannan magana ake ba. Kuma mu mun san lokaci ya yi, kuma muna jin ya faɗa haka, mu kuma duk za mu kulle kayan mu, mun san zaman duniya kuma ya ƙare. Sai yadda ta yiwu da mu da su azzaliman mai rabon ganin baɗi. In dai wannan magana daga bakin malam Zakzaki ne ta fito, to su kansu jahiliyar ai da yanzu halin da yanayin da suke ciki da ƙasan ma ba haka take ba, da sun san shi ne ya faɗa. Amma da yake yan iska ne, sharri kawai suke nufi da nuna al'umma wani abu na daban, su amfani da mutanensu da suke a cikin mu, mazansu da matansu, su yi iskancin su. Kuma saboda tsabar rashin adalci da zalunci, ya ce wai malam Zakzaki za su tunkara.
Cewa wai ai almajiransa ne. Ai as-sukutu ridan. Ai ga san sai amfani da malamai. Sai da gaje sun faɗa. Maganganun sa nawa ne wanda yake mana magana akan abin da ya shafi ɗaukan makami da matsayin makami a harka, da batun wannan harka ba ta buƙatar makami ko guda ɗaya. To maganar da na faɗa ta baya, a al'ummar da ba ta da duk wannan batun da ake na batun garuruwa, in 'yan ta'adda sun yi yawa sai a ce mutanen garin su mallaki makami su kare kansu. Ko kwanan nan ma shugaban DSS ba ya wani batu ba a Najeriya wai talakawa su ɗauki makami su kare kansu. To wannan abun ba duk sharri ne ga al'umma. Ai ga garuruwa nan da ake samu a inda 'yan ta'adda suka yawa, duk garin da ya fi ƙarfin 'yan ta'addan ƙarshe sojoji ake kawo su duka ke garin. Duk garin da suka mallaki makaman manya-manya suka fi ƙarfin 'yan ta'adda, ƙarshe sojoji ake kawowa su kuma su dirka ke garin, su kori 'yan garin sai su bai 'yan ta'addan garin. Ba ga bazan fare nan ba, ko mu da muke yawo ko ina lungu da saƙo, wani gun mun shiga Allah ne kawai ke fito da mu. Don mun gano a idan mu ake irin waɗannan abubuwan da ake na wulaƙanta al'umma Annabi Muhammadu. Kuma duk inda zaka je, duk inda aka ce a ɗauki makami, duk ƴan uwan garin ba sa riƙe makami. Duk ƴan uwan garin ba sa riƙe makami. Ko ba duk inda aka ce gwamnati ta ba da izini a ɗau makami, to duk da gwamnati ta faɗa ba a ɗauka. In ba ku manta ba, lokacin da Boko Haram ta yi tsanani a ƙasar nan, za ku iya tuna min gwamnan da ya fara cewa a ɗauki makami a kare kai? In kun manta an gaya muku. Gwamnan Yobe. Ai shi ne ya fara cewa jama'a su nemi makami su kare kansu. Amma aka ce ɗaukan makami makirci ne. Jihar Yobe gaba ɗaya suna ɗaukan makamai, suka fi ƙarfin Amerika da Isra'ila, su ne Boko Haram. To Amerikan ce da Isra'ila za ta zo da ƙashin kanta ce za ta ba da tsaro, ta rusa garuruwan jama'a. To wannan magana da ake ta ɗaukan makami wallahi ba ƙaramin abu ba ne ba a cikin harka. Amma mu dai abin da za mu gaya wa ita al'umma da ita gwamnati ta san waye Malam Zakzaki, kuma sun san hadafin Malam Zakzaki. In mafaɗin magana wawa ne, majiyinsa ba wawa ba ne ba. Ita kuma gwamnati in dai ba daman set up suka yi ba, suna son wannan bawan Allah duk halin da yake ciki, duk abin da suka yi masa bai ishe su ba, suka sa yaran suke ja musu baƙi, kuma waɗanda suke gefe suke fassarawa, kuma suka fitar da sakamakon abin da ake so a yi. Yanzu wa'ancan da ake ja yan menene, ra'afawa ne ko menene, da suka ɗauki jawaban suka fetse, suka je sai kai suka ce wai ba haka shi'a take ba, su yan shi'a ne zaman lafiya ko? To sauran musulmi su ma sai je su ce ba haka musulunci yake ba ko? Musulunci addini ne na zaman lafiya. Su wayannan mutane ba sani ba sun taimaki maƙiyan Malam Zakzaki, munafukai da fajirai da hasidai, kuma kowa ya tashi target ɗinsa yana kan Malam Zakzaki. Wai sun barranta da maganganun da aka fitar na batun cewa za a ɗau makamai a yi kashe-kashe. Saboda haka gwamnati ta ɗau mataki a kan 'yan Islam movement. Yanzu ka gani abin da aka ɗauka da majabaƙi da mai fassara, yanzu da abin da aka ƙara diran mana a karkashe mu, alhaki yana kansu. Kuma ko ina za a iya taron mu a ce za a karkashe mu. Kuma wannan jaraba ce daga Allah maɗaukin sarki. Amma saboda wannan makircin da makircin majabaƙi da makircin mafassari da kuma wanda shi kuma zai aiki da fassara mai fassara, zai hana mu mai addini? Ba zai hana mu mai addini ba, zai hana mu daina abin da muke ba. Kuma zai hana mu mu'amala da mutane da zaman lafiya da kowa da kowa? Ba zai hana ba. A gani? Kawai dai muna neman tsari daga Allah maɗaukakin sarki ne daga makircin masu makirci, in sun gama ya tattara ya mai da shi kansu, ya kuma tona musu asiri mazansu da mata. Ko mun kusancin mutum a harkancan nan ko mun nisansa, Allah ya mana maganin su, ya kare mana jagoran mu daga sharrin masharanta. Daga cikin makircin da aka yi, akwai wani da aka bashi wai wakilcin Harsawa. Bari mu faɗa. Shi ne ya kira jagororin sub-unit gaba ɗaya, ya ce musu kas su zo wajen sai ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Su kuma wanda suke kula da taro sai ya kira sai ya ce musu na ce da Harsa su zo maza maza, duk abin da za su yi ƙarfe 8 ta safe ta yi musu a nan. Suka zo suka tarar ba Harsa a can, sai ya kira shi suka ce hayan da Harsa ba zo. Da ya zo saboda tsaba adalci sai ce na kira su, na kira su sun ƙi su zo. Allah ya sa wasu sun yi gaba. Suna zuwa da wani ya ce Har za sun ƙi zuwa. Wani ya ce ya turo sun ƙi zuwa, ba zan kama suna ba, ita nan gaba. Amma da shi aka ce wai ya jagoranci Harisanci a nan. Ya kira manyan ya ce kar su zo sai ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Masu gudanar da ce gashi nan na turo Harisa na ce duk abin da suke ƙarfe 8 zuwa 7:30 ta yi musu a nan. Jama'a, da me za ku auna wannan magana? Ko munafukan baya sun yi irin wannan abin? To haka fa suke so daman a ba su ragamar abin. Ko wani abu ne zai samu jagora din sai su hana. Ko su ɗauki makirci kuma sai adalci sai har san in zuwa su kai. Sai wani ya taddace ce wani ya aka yi wannan magana da farko, aka tambaye shi wanda yake jagorantar ɓangaren jasas. Aka ce ka faɗi magana da ka faɗa da wancan ya zo. Ya ce kai ka ce mini ka ce da Harisa su zo ƙarfe 8. Ya ce eh, kuma ka ce sun ƙi su zo. Sai ɗaya ɗan uwan Haris ya ce wane yaushe aka yi haka da kai? Ce a kai kana da uzuri lallai ban kira ka ba. Amma su sauran zai ma sau unit ɗin ne, kai kana da uzuri lallai ban kira ka ba, amma sauran na kira su. Ya ce da ai duk daga ciki ba wanda ban magana da shi ba. Abin da suka tabbatar mun ka ce musu sai ƙarfe 8, a sai ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma za a zo nan, kuma muna can duk a tattara ai jira muke umarni. Wannan ma kawai mun ce ne wannan abun akwai ɗan barazana, bari dai mu zo wajen. To muna zuwa mu biyar kuma sai muka tarar da maganganun da ake a wajen. Jama'a ku duba wannan abun fa. Ku duba wannan abun fa. To fa akwai fa gyara fa. Akwai fa gyara fa. Anya addini zai yi da ƙarya da yaudara da makirci? Anya. Kuma aka zo aka an kori Harisa daga baya, kuma da aka zo aka kawo umarnin a bar wajen. Kuma suka ce sun yi aikin su lallai sai kowa ya bar wajen, za su bar wajen. Ana ba da umarni wanda aka ba wa ragaman cewa su za su zauna a wajen. Gangaje mai wannan an jaye sai Harisa ne a wajen zalla. Lokacin da aka ce za a zo a ɗau mataki in ba a wajen ba nan da kaza. Kaga in za a zo a yi kaza ɗin zuwa za a yi wa. In za a zo a buɗe wuta zuwa za a yi wa. Zuwa za a raunata, zuwa za a karkashe. An yi adalci? Allah shiga tsakaninmu da mu. To jama'a akwai aiki. Wayannan mutanen ba sa ƙaunar Malam Zakzaki. Allah dai isar wa sai Zakzaki abin da suke masa. Mu ma kuma ya isar mana abin da suke mana. Ita kuma jahiliya inda za ta yi magana da za ta yi amfani da maganganun wawa, kowane wawa ne wannan, ta ce za ta auka mana, to ita ma ita da Allah. Su yi amfani da maganganun wawaye su daka mana wawa. To duk abin da sai ga dama su yi mana, su yi mana. Ta gefen Allah muna cewa Allah Maɗaukakin sarki kada ka hukunta mu da aikin wawaye daga cikinmu. Amma ita jahiliya ba ruwanta, tana iya hukunta mu da aikin wawaye duk da sun san cewa al'amarin Malam Zakzaki ba wauta ba ne, ba hauka ba ne, ba ruɗu ba ne ba. Kafin su sai su fito da gidan kurkuku ko wanda a masallacin fage ya jawabi yake cewa abin da aka yi ko sari ya ce ya yafe su ba za su yafe ba. To da shi da sai da wa ake bin wani? Ko sai ya ce ya yafe ba za su yafe ba. Kaga kila zai daidai da wannan wanda ya kashe wani bawan Allah yana cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Aka ga annabi wani ya kashe mutum yana kalmar shahada, ya ce ai ƙarya munafunci ne, gani yayi ɓanna. Manzo Allah ya ce ka tsaga zuciyarsa ka gani. An ce har ya bar duniya in ya zo waje manzo Allah jiya baya yake. Har annabi ya rabu da duniya nan in ya zo guri manzo Allah jiya baya yake. To kai gashi jama'a. To na ji daɗi yan gani da ido su zo sun ga abin da yake faruwa a Kano da idonsu. Farkon zuwa sun fara magana kan zadabi sai suka yi magana, sai aka haɗa da ta farko da sai aka haɗa da ta farko da ta ƙarshe ta ban kwana. To kuma sai suka zaga yanzu su suke zagi. Su ɗin ba ko baka lura ba, su ɗin ba wa'anda suka kira abin. Magana farko sun ji daɗi, amma da aka yi ta ban kwana da aka tunda an riga an yi orientation ɗinsa an gane me suke gudanarwa, na ce to alhamdulillah Allah za a ci gaba da zuwa. A sannu a sannu a sannu a sannu a juri kai tulu kasuwa. Kasuwa ake cewa ko? Yawwa, a rafi kai a juri kai tulu rafi. Insha Allah wata rana zai wuce. To wannan me yasa muke wannan magana? Wala wata ba alhaqu ahwa'ahum. Hanya ce da biyo da mu. Kuma Allah yana mana irin wannan abu, mun gode.
Da daidai za ta bi soye-soyen zuciyar mutane, la fasadati samawati wal ardu wa man fihinna. Da jagoranci da na ƙasan jagoranci da abin da yake ƙarƙashin na ƙasan jagoranci da ya rushe. In ka ga dama ce ne sama daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, ce ne ƙasa daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, duk haka shi ma yayi. Shikenan duk mun tafi da haka, tsarin duniya zai rushe. Ka gani ko? Saboda me? Li'annahum yuriduna ashiya'a, su suna nufin wasu abubuwa, wata gayyiratin da canje-canje fil kauni, a tsarin da Allah ya yi na duniya, tujibul fasad, wanda kuma bin wannan abin da suke so Allah ya yi ko haƙƙo ta yi musu, to akwai fasadi a ciki. Bal atainahum ay a'tainahum bi dhikrihim, mun zo musu bi dhikrihim ay bima fihi tadhkirin lahum, mun zo musu da abin da zai tunatar da su me ya kamata su yi, amma fahum an dhikrihim mu'riduna, abin da zai gwada musu yanda ya kamata a yi sun bijire, sun ce ba jagoranci, kar ka jira. To wanda ya ƙi tsaya ya ji tsari nizami. Akwai wani littafi da ake cewa Jagoran Haris ko? Lokacin da aka yi waƙiyar nan da an motsa sai a ce ai a Jagoran Haris kaza aka ce, sai su ga eh lalle akwai hujja. To ban sani ba yanzu har yanzu yana nan a yanda yake, ba wani abu da aka taɓa aji.
Suna duba
Ka san ya bai jahiliya matsala wannan Jagoran Haris.
suna magana wai za a canje-canje.
Ka lura? Su sababbin wa'annan ɗin dai suna nan. To Jagoran Haris ya bai jahiliya matsala, da sun yi ƙura a Jagoran Haris kaza, kuma Allah ya sa daga cikin su daman babu hafizan Jagoran Haris ɗin. An lura? Kuma ba san suna tare da hafizan Qur'anai. Hafizan Qur'ani zai ya gagara ya haddace Jagoran Haris. Da sun yi kaza ce a wannan ba shi ba ne ba, ka ji yanda take, ya a karanta masa ce oke eh haka ne, ni ne ban gane ba. To dama ni da ƙiƙai ne. To alhamdulillah, Allah ka taimaki malam Zakzaki. Am tas'aluhum kharjan, aka ce da annabi kharjan, wata ƙira'a ce karajan, a gani ko? Am tas'aluhum kharjan, ko kana tambaya su ajran ne? Me fasarar kharjan? Sai aka ce ajran, kharjan, ajran ala tabligir risala. Ka tambaye su su baka wani abu ne saboda kana isan musu da sako, kana ce a kawo kuɗin batiri ne, za a gyara janareto, eh a kawo kuɗin shinkafa, abincin gidanka ya ƙare, abincin gidan mala ya ƙare, a haɗo ina ahalin da zuri. Kana musu irin wannan ne? Wali za ya firruna min al-imani, dan haka suke tsoron kasu su imani bika da kai. Fa kharaju rabbika ay ajru rabbika khair, shi ya fa alheri min ajrihim. Ai kai abin da kai imani da shi ta gefen Ubangijinka, ka bibita shi akan abin da za su ba da, baka buƙata. In ka ce a biya ka din ya kamata, inda sun san darajar abin da ya kawo, amma tunda ba san darajarsa ba, dan wani dan abin duniya din suna yin gudu, sai muka ce mu mun tanadar maka in ma akwai ajar. A gani ko? Yake cewa abin nan, qul la as'alukum alaiha ajran, sai aka ce illa inda ajar din ga abin da za a ba da, mawaddatu fil qurba. A gani ko? To shine sai yake cewa fa kharaju rabbika khairun, kharaju rabbika shi yafi alheri min ajrihim, sama da wannan ladan nasu. Fa inna ajruka ala Allah, domin ladanka na ga Allah, wa huwa khairur raziqin, kuma shine fiye mai azurtawa. To Allah, ni inda muka zo wannan gabar da kake da sirri a cikin ta, Allah mun san akwai wani gagarumin sirri tsakaninka da wannan batun anta khairur raziqin ɗin nan, da sirrin da yake tsakaninka da wannan lagon, ya Allah ka raba mu da talauci, Allah ka azurta mu da abin da rayuwa take buƙata, duniyar mu da lahirar mu. Allah ka raba mu da talauci, saboda azzalumai suna amfani da talaucin mutane, suna halakar da muminai, su ba su aiki saboda su ba su dan abin sayan ruwa da daddawa da magi. To Allah madaukakin sarki, dan sirrin da ke tsakaninka da wa huwa khairur raziqina, anta khairur raziqina, Allah ka azurta mu, Allah ka raba mu da talauci, ka azurta mu, ka azurta jagoran mu. Mun daɗe muna cewa Allah ka mayar da dukkanin wani arziki da dukiya na ƙasar nan ƙarƙashin jagoran harka sai Ibrahim Zakzaki da manya-manyan almajiransa. Allah in ka ba su ka san me za su yi da shi. Allah ka ƙwace arzikinka daga hannun azzaluman mahukunta suna ɓatar da bayinka da shi. Allah ka azurta muminai, ka ba mu daman aiki da shi dan sirrin da yake tsakaninka da Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. Kai mu Allah ba mu, ka ba mu, ka ba mu daman amfani da shi akan tabarkinka.
Allah, in ka hana mu za a dinga yakan mu da talauci. Allah ka raba mu da talauci, alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Ka raba mu da talauci, ka raba zuriyar mu hasibar duniya da talauci ya Allah. Farziquka minhu, arzikinka ya Muhammadu daga Allah yake, mu ma namu daga Allah, Allah ka ba mu. Ta'ala madaukakin sarki, la minhum, ba daga azzalimai ba, ba daga sauran wasu mutane ba. Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, kuma kai billahi alladhi kana kiransa ne zuwa tafarki madaidaici. Fala iwajaja li tariqika, kuma babu iwijaj, tasgaro ko karkata, li tariqika, ga tafarkinka, hatta yakuna firaruhum li ajali iwajaji tariqi, balantane ya zama su ce saboda an karkacewar hanyarka daga tafarkin gaskiya ne yasa suka gudu suka bar harka. Kamar yanzu harka islamiyya ba ta da wata matsala da kowa, ba ta da matsala da kowa, balantane wani ya ce matsala harka islamiyya ita ce ta sa ya bar harka. An lura, ba ta da wata matsala harka. In kaga matsala, wani dan matsalan ne ya zo, kuma da abin zai ya ta matsil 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 har ya gushe, amma harkar tana nan, ba abin da zai muntsile ta. Sai ke cewa wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, hakika waɗanda ba su yi imani da lahira ba, lanakibuna, billahi lazi sun sauka shulda an sirat, sun bar tafarki, ai lamunharifuna, sun karkace wa tafarkin Allah. Bari in kawo mana wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, hakika kai kana kiransu zuwa ga siratin mustaqima. Jama'a, a tawilin siratul mustaqima, wane ne siratul mustaqima? Waye siratul mustaqima? Imamuna Ali alayhi salatu wassalam. To kaji kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kira ne zuwa ga in ya gama da isar da wannan sako, lalle tabbata sa abis Ali. Sakin Ali to an saki duk. Sakin Ali an saki duk abin da annabi Muhammad ya zo da shi. Kuma shine alhaqqu din. Shi yasa ma wancan mutum ya ce Allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Ba duka, babu zagi. Jama'a, wannan magana da muka faɗa mun zagi wani? To aqidan mu kenan. Kai ma taka sai ka fito da ita sarahatan, ba sai ka zagi kowa ba, ba sai ka ce wanda baya yi kahiri na ba, sai ka faɗi abin da aya ta ce. An lura? Kuma wannan shine ƙarshen adalci. To imamuna Ali alaihi salatu wassalam shine siratul mustaqima. Ina wanda suke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka gare ka muke bauta ya Allah, gare ka kai kaɗai muke neman taimako, wa iyyaka nasta'in. Ko taimakon yayi musu me? Na'am, ya taimake su yayi musu me? Ya gwada musu siratul mustaqima, ya ba su da Ali. Ko to wayannan da suke cewa ɗin nan iyaka na abu da iyaka na nace, kaga wannan da sun san da za su dan yi gaba, da sun san cewa abin da suke faɗa sun yi, sun buga ron. Ai suna cewa su ba su buƙatar annabi ko? To ƙarshe ma sun nemi taimakon Allah shi shi kaɗai, sun bauta Allah shi shi kaɗai dan ya ba su da Ali kanan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine siratul mustaqima. In ba ka sai ba haka ba ne, to tafi ka nemi siratul mustaqima naka. Kila ka ce wata hanya ce mai kyau mara gargada ko? To shikenan, ce ne hanya mara gargada, amma kuma tawili za ka yi mana imamu na Ali shine. Ka gani ko? Siratul mustaqim, siratul ladina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Ka gani ko? Ghairil maghdubi alaihim waladdallina, ba tafarkin wanda fishin Allah ya tabbata a gare su ba, ba tafarkin batattu ba. Wanda sai da zara ta fishi da shi, ya sunansa? Allah ya fishi da shi ko bai fishi da shi ba? Yawwa, mun sarrafa an yi haya hayati waya muta mamati waya da kula jannatin lati da khalaha ay gharasaha rabbi faliwala aliyyim min ba'di labbaika ya Ali wa ali Muhammad. To za mu yi da zango a nan, ina jin za mu tafi arruju'u ɗin can mai taɓa.
Ahsant.